حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Laraba, wanda ya daidai da 18 ko ga Al-Muharram, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 23 miladiya, 23 ga watan bakwai, shekara ta 2024 miladiya. Zama na 93 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Bulugul Marami, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Kitabul Hajji, babu sifatil hajji wa dukhuli Makka, wanda mun karanta hadisai da dama a cikin wato ainihin babi ɗin, wanda yau za mu tashi ne akan hadisin Abu Tufail. Za mu tashi ne akan hadisin Abu Tufail. Malam ya ce wa an Abi Tufaili radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Abu Tufail, Allah ya ƙara yadda da shi, ƙala ice ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ga manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya tufu bil baiti, yana ɗawafi a Ka'aba, wa yastalimu ar-rukuna bi mihjanin ma'ahu, wa yastalimu, yana sallama wa ar-rukuna, wa rukuni, rukunul, ya sunansa, alhajarul aswad kenan, bi mihjanin, da kwagiri, ma'ahu, da yake tare da shi. Abin da yake nufi, allazi fi yadai, kwagiri ne a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kasance yushiru ila hajaril aswad da wannan kwagiri din. An ce kwagiri sanda ne mai ɗan lankwasa a kansa. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai yake nuni wa hajarul aswad da wannan kwagiri, wa yuqabbilul mihjana, idan yayi sai kuma ya sumbanci wannan sanda na hannunsa da yake nuni da shi. Wannan hadisin rawahu Imam al-Muslim, Imam Muslim ne ruwayar wannan hadisi din. Malamai sun tattauna me isa Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo wannan a hadisin a nan wajen. Hadisin ya kawo shi ne, Allah ya masa rahama, don ya nuna cewa shi fa hajarul aswad idan akwai turmutsutsu a wajen, to ba lallai ne sai ka je jikinsa ba, daga nesa ma za ka yi ishara. Malamai suka ce idan ka iya zuwa jikinsa kuma ba sai ka sumbanci hannunsa ba, hannunka ba. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, za ka sumbanci hannunka, har ma aka kawo waɗanda suke sumbantar hannu ɗin cikin sahabbai irin su Sayyidina Abu Huraira da wato ainihin su a Abdullahi ɗan Umar da Abu Sa'id Al-Khudri da sauransu, wanda idan suka wato ya a taɓa hajarul aswad kuma ƙabbilu aidihim, suna sumbantar hannayensu. Hajarul aswad a kamar yadda Imam Tirmidhi ya ruwayar hadisi da waninsa, kuma ya ce hadisi ne hasan, ta hanyar Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya'ti hadhal hajar, wannan dutse zai zo yawmal qiyamati, ranar alqiyama, lahu aynani, Yana da idanuwa guda biyu, yubsiru bihima, yana gani da su, walisanun, da kuma harshe, yantiqu bih, yana magana da shi. Bi ma'ana ranar alkiyama Alhajarul Aswad zai yi magana. Wa yashhadu liman istalamahu bi haqqin, zai yi wa shaida ga wanda ya yi masa sallama. In kun tuna mun ce kana shigowa garin Makka, ina za ka fara zuwa? Shine Hajarul Aswad. Ana zuwa Hajarul Aswad, idan kai masa sallama sai kuma ka yi ɗawafi. Za ka yi ukun farko da sassarfa, su kuma hudun ƙarshe normal. Daga nan kuma sai ka dawo Maƙamu Ibrahim, sai ka zo sai ka yi raka'a biyu a Maƙamu Ibrahim. Daga nan sai ka tashi ka ƙara koma wajen Hajarul Aswad. Daga nan kuma sai ka fita ka je ka yi sa'ayi, wato ainihin Safa da Marwa kenan. Allah ya sa ana gane. To wannan aikin da kake yi, wannan hadisin yana nuna falalarsa. Haka hadisi ya inganta ne ta hanyar Abdullahi ɗan Abbas ɗin daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna hazar rukuna, tabbas wannan rukuni, yana nufin Hajarul Aswad, yaminullahi azza wa jalla fil ardi, daman Allah ne, hannun Allah ne a duniya, yusafihu bihi ibadahu, da yake musabaha da bayinsa da shi. Ice musafahatir rajuli akhahu, irin yanda mutum yake gaisawa da ɗan uwansa. Allah ya sa an gane. To haka sallama da kake yi wa Hajarul Aswad ko, to kamar kana musafaha ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haka Imamu Ahmad ma yana da wani hadisin, ice a annabi ya ce ar-ruknu yaminullahi fil ardi yusafihu biha khalqahu. Wannan kuma khalqahu maimakon ibadahu a can. Wallazi nafsu ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya ce ina rantsuwa da wanda ran Abdullahi dan Abbas biyadihi yake hannunsa, ma min imri'in muslimin, babu wani mutum wanda yake musulmi ne, yas'alullaha, da zai roƙi Allah, indahu, a wajen Hajarul Aswad, shay'an, ko me ka roƙi Allah a gindin Hajarul Aswad, illa a'tahu iyyahu, face sai Allah ya bashi. Kaga wannan maganar in ka kalle ta, maganar Abdullahi dan Abbas ne, ba caye daga manzon Allah ba. Amma wannan maganar zai yiwu ya faɗi ta da fahimta da ijtihadi? A'a. To shine ake cewa mauqufi ne lahu hukumur raf'i. Allah ya sa an gane. To wannan yana nuna mana kenan ashe ana addu'a inda Hajaril Aswad, ko me ka roƙa ana sa ran wato ainihin Allah ya karɓa. Hadisi ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Sayyidina Umar, ya kai Umar, idan ka je wajen Hajarul Aswad, idan da akwai turmutsutsu a wajen, in ka samu dama ka je kai a gurinsa, idan da turmutsutsu kuma kar ka furmutsa, ka daga nesa ka yi masa sallama, saboda kai Umar mutum ne mai ƙarfi, kar ka je ka cutar da masu rauni. Allah isa an gane. Yawwa. Malam ya ce wa ay Ya'la bin Umayya, an yi ruwayar hadisi daga Ya'la bin Umayya radiyallahu an, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ici tafan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yayi ɗawafi mudtabi'an. Zan yi bayani me ike nufi da mudtabi'an. Yayi ɗawafi a wannan yanayi biburdin, da wani mayafi, akhdara, wanda yake kore ne. Wataƙila a nan ne wasu 'yan ɗariƙu za ka ga sun ɗaukar wa kansu yafa koren mayafi. Allah isa an gane. Abin da ya musu daɗi dama kuma shi suke koyi a cikinsa. Rawahul khamsa, mutum su biyar ne suka yi ruwaya. Kun ga ma adal Bukhari wa Muslim kenan, sai kuma ya ƙara cire ma illan Nasa'i, in banda Imamun Nasa'i, kaga sai ya dawo kenan wato ainihin ashabu sunan da Ahmad banda An-Nasa'i. Wa sahahahu Tirmizi, hadisin kuma Imam Tirmizi ya ce hadisi ne ingantacce. To me ake nufi da mudtabi'an? Daga alittiba'u ne. Alittiba'u, me alittiba'u? Shine ka sami mayafi haka ko zani, suka ce al'izaru ko arrida'u, ka yafa shi ta nan haka, ya bi ta ƙasan hammatarka ta dama, ya biyo kafaɗarka nan, an gane? Ka yafa shi haka, kaga nan ka fidda shi waje, gashi ka fitar da shi waje, shi kuma ka yafa ka rufe nan ɓarin. To a haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yayi ɗawafi. Ice ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗawafi a wannan yanayi. To a yaushe ne? A umratul qada ne. A umratul qada yayi wannan. To me isa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan? An yi ruwayar athari daga Abdullahi dan Abbas, ice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan ne saboda lokacin da ya fito zai zo aikin hajjin nan, an ringa yaɗawa a tsakanin Ƙuraishawa cewa ai ƙamajikan garin Madina ta cinye sahabban Annabi, ta musu raga-raga, yanzu rake-rake suke, ba su da ƙarfi, ta sun zama talalabuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake labari da ya zo mar, sai yake so ya ƙaryata su. Shi yasa dab da zai shiga garin Makka ma yayi addu'a, ice Allah ya ji kan wanda ya nuna wa mutanen nan shi ƙaƙƙarfa ne, bi ma'ana ya zaburar da mutane. Shi yasa da aka zo shi kansa ɗawafin ma ukun farko aka yi sassarfa saboda su gani fa lallai sojojin musulunci fa suna nan. To kuma sai aka ƙara buɗe hannun dama saboda su ga ƙarfin dantse. Allah ya sa ana gane. Sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce da aka yi haka kuma fakanat sunna, sai kuma hakan ya zama sunna. Ice a da gabayan nan sai ya zama sunna. To shikenan, Alhaji haka zai ci gaba da yi har yawmun nahari, har ayyamu minan, ko kuma ce har yawmun nahari? A'a, idan ka koma cikin Fathu Dhil Jalali wal Ikram na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin, zaka ga yayi ishara zuwa ga haka. Yace a iya dawafi kawai ake. Shi kansa asar na Abdullahi dan Abbas da ya zo yayi, da ya zo zai yi sallah a maqamu Ibrahim, sai ya mayar ya rufe jikinsa. Allah ya sa ana ganewa. To shi yasa Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah ya masa rahama, yace a iya nan ake yi, sai ka mayar ka rufe jikinka. Yace ba kamar yadda yanzu wasu gama garin mutane suke yi ba. Ana ganewa? Yana nufin wa'anda suke ba su san ilimi ba, suke bautawa Allah da ka. Mu ci gaba. Malin ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, an yi ruwa daga Anas khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ici kana ya kasance yuhillu minnal muhillu fala nunkiru alaihi. Kana ya kasance yuhillu yana talbiya, minna a cikinmu, almuhillu wanda yake talbiya, fala nunkiru alaihi, ba ma masa inkari. Dama ba za a yi mara inkari ba saboda shine asali ai. Talbiya kuma kamar yadda muka karanta da ku a baya shine faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Allah isa ana gane. Wasu a cikin mu suna yin haka. Yaushe ake fara ta? Tun daga lokacin da aka sa ihrami ake fara ta har zuwa yawmun nahari, ranar 10 ga wata. Ana tare da ni? Ranar 10 ga wata. Idan kuma a umara ne, malamai suka ce za ka fara tun daga miƙati har zuwa ka yi ɗawafi. To wannan maganar cewa fala nunkiru alaihi, muka ce dama ba za a yi mai inkari ba saboda shi yake kan asali. To amma ga abin da ake so mu fahimta, sai ce wa yukabbiru minnal mukabbiru, me yin kabarbari kuma a cikin yana kabarbari.
A daidai lokacin da wani yake yin talbiya, wani kuma yana Allahu akbar, Allahu akbar, yana kabarbari, ice fala nunkiru alaihi, ba ma yi masa inkari cewa dan me za ka yi kabarbari, sai dai ka yi labbaik Allahumma labbaik. Wannan hadisin muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim ne. Me isa malam ya kawo mana wannan hadisin a nan wajen? Imamu San'ani ya ce wa dallal hadisu ala annahu min a ya sunansa man kabbara makana talbiyati. Wannan hadisi yana nuni da cewa duk wanda ya yi kabarbari maimakon talbiya, fala nakira alaihi bal huwa sunna, ba za a yi mar inkari ba, kai abin da ya ma sunna ne. Bi ma'ana, za ka iya ji wani Alhaji maimakon ya ringa labbaik Allahumma sai ya ringa kabarbari, ba matsala. Kenan za a iya yin kabarbari, za kuma a iya yin labbaik Allahumma. Shi yasa Alhafiz Ibn Hajar, Allah ya masa rahama, ya kawo mana wannan hadisin a nan waje. Kun sani dama muna cikin babu sifatil hajji ne ko? Yawwa. Malam ya ce wa an Ibn Abbas, haka an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Abbas bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙala ici ba'athani, ya tura ni. Wa ya tura shi? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi. Fi thaqali, in an ce athaqal, kayan laftu na matafi. To amma nan wajen me ake nufi da athaqal? Wanda yake da nauyi, yake da wata matsala. Ana jin an gane, wanda yake matafi yake ɗauke da kaya, ai ba zai yi haraka isake kamar wanda yake bai baya tafa da komai ba. Allah ya sa ana tare da ni. Zaka ga ba kaya ba, ko wayar ka ce Android ka ajiye ta, wata ran baka fita ba da ita, zaka ji ka saka yau, sai dai in zaka damu kanka kar a kira ka, amma dai zaka ji ka lafiya baka tare da kaya. To kaman haka ne, akwai wa'anda suke da abin nan a irin wannan uzuri, Annabi ya tura ni tare da su. Au wannan shakka ce ta rawi, ko dai cewa ya fi thaqali ko kuma cewa ya ƙala fi da'afati, a cikin adda'afa. Wannan kuma jam'i ne na adda'ifu, wanda yake mai rauni. Min jam'in, ya tura ni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ni, ko dai wanda suke tare da wanda suke ɗauke da kaya, ko kuma tare da wanda suke da rauni. Min jam'in, daga jam'. Ina ne jam'? Shine Muzdalifa. Me yasa ake ce da Muzdalifa jam'? Wasu daga cikin malamai suka ce saboda a wajen ana haɗa sallah ne, ana haɗa sallah a zahar da la'asar a yi su tare, magriba da isha a yi su tare. Ibn Hazmin ya ce wannan fa haka ake sallah a gurin. Sallar da ta kama ka a Muzdalifa haka ake yin ta. Da sallah da wani dalili zai sa ta kubce ma, haka za ka rama su tare, haka Annabi ya yi, ba wani da zai zo ya canja. Ana ganewa? Yawwa. To saboda haka aka kira wajen da aljam. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, an kira wajen da aljam ne saboda mutane suna tattaruwa su taru a wajen, aka kira wajen da aljam. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, lokacin da aka koro Annabi Adamu da Hawwa daga aljanna, da suka fito suna gararin neman juna, a nan gurin suka gamu, shi yasa aka kira wajen da aljam. To kuma za mu ga duk abubuwa guda uku za su iya faruwa. Annabi Adamu da Hawwa za su iya yiwuwa su haɗu a wajen, sannan kuma ana taruwa a wajen. Ina jin an gane, a daren wato ainihin a daren yau, daren yawmun nahari, ko a daren yawmun nahari bayan an baro filin Arfa ana taruwa a wajen, shi ma za a iya cewa haka. Sannan salloli kuma ana haɗa a wajen, har ma irin su Imam Ibn Hazm al-Zahiri, duba da faɗin manzon Allah khuzu anni manasikakum, Da kuma faɗinsa "Sallu kama ra'aytumuni usalli", yake ganin haka aka yi sallar a gurin, kuma haka aka shar'anta ta, a zahar da la'asar a haɗe, magariba da isha a haɗe, kan wani ya raba su. To wannan waje na Muzdalifa, ice na tafi ya haɗa ni da wa'annan masu rauni, bilailin, da daddare. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Me Alhafiz Ibn Hajar yake so mu fahimta a nan wajen? So yake ya nuna mana kwanan Muzdalifa ba dole ne mutumin da yake da uzuri ya kwana a Muzdalifa. Mutumin da yake mai rauni ne ko yana da wani uzuri, shi ya iya tafiya daga Muzdalifa a cikin dare. Wanda asali idan aka yini a wato ainihin filin Arfa, magriba rana ta faɗi, za a matsa ne a tafi Muzdalifa. A Muzdalifa za a kwana. In aka kwana kuma, kashe gari za a yi wato ainihin sallar asuba ta yinin ranar 10 ga wata, yawmun nahari. Daga nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam, game da muka karanta da ku a hadisin Jabir, sai a matsa wajen Mash'arul Haram, a yi ta addu'a, a tsayawaita addu'a har rana gari kai, har gari ya haske kafin rana ta fito, amma gari ya haske tas. Daga nan sai kuma a wuce, sai a je a yi Jamratul Aqaba al-Kubra. An gane? To sai kuma ga wasu kafin gari ya waye, su ba su kwana a Muzdalifa ba, aka ce su tafi cikin dare. To abin da Alhafiz Ibn Hajar yake so ya kawo mana kenan, wanda yake da uzuri zai iya yin gaba kafin alfijir ya keto, kafin gari ya waye. Za mu ƙara yin bayani abin ya fito fili sosai insha Allah. A malamai sun tattauna. To a dai hadisin Abdullahi ɗan Abbas cewa ya da daddare. To da daddare da yaushe? Wasu suka ce a'a, sai kaso na farko na dare ya fita sannan za ka iya tafiya. Dole dai sai ka zauna a Muzdalifa ka ci wani sashi na dare sannan ka tafi. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, gaskiya ba wani abu da tabbatar da haka. Imamu San'ani ya kama ganganin malamai a ƙarƙashin wannan hadisin, wato ainihin dangane da hukuncin kwana a Muzdalifa. Maganar farko da ya kawo shine malaman da ko kuma ba kwana a Muzdalifa ba, mun gama magana akan kwana a Muzdalifa. Waɗannan da aka yi wa uzuri suka tafi, yanzu ba sun tafi ba, to in suka je za su yi jifa ko kuma a'a za su jira sai gari ya waye? Za su yi jifa ko za su jira sai gari ya waye? Yanzu Annabi dai ya yi musu uzuri sun tafi cikin dare. Duk saɓanin da za a yi, za mu tsaya ne akan zahirin nassi. Abdullahi ɗan Abbas bai ce a kaso farko na dare ko na ƙarshe ko tsakiya ko kaza ba, kawai dare. Saboda haka kawai da daddare mutum zai iya yin gaba. To idan ya gaban saboda yana da uzuri, in ya je zai yi jifa ne ko sai ya jira gari ya waye, tunda sai da safen ake yin jifa? To sai kawo maganganu har guda wato ainihin uku ko huɗu ma. Ya ce akwai waɗanda suka tafi cewa halak ne mutum ya yi jifa ba da nisfin laili, bayan rabin dare ya ci. Rabin dare, in aka cinye rabin dare, sauran rabin ƙarshen, to mutum zai iya yin jifansa a wannan lokaci. Wannan kuma lil qadiri wal ajiz, da wanda ya sunansa mai matsala da ma wanda ba shi ba. Wannan maganar Imamu Ahmad ce da Imamu Shafi'i. Wasu daga cikin malamai suka ce la ya juzu illa ba'da al-fajr, ba a yin Jamratul Aqaba sai bayan alfijir ya bullo, alfijir na yawmun nahari, sai bayan alfijir ake yi. Kuma suka ce mutlaqan, ko da kana da uzuri ko baka da uzuri ba a yi. Ko amma uzuri ka taho da daddare ka zo, Sai ka jira hatta ba'da alfajiri. Wannan maganar Imamu Abu Hanifa ce, maganar Imamu Abu Hanifa ce. Ana tare da ni? Yawwa. Magana ta uku kuma aka ce ya juzu lil qadiri, kai la ya juzu lil qadiri illa ba'da tulu'il fajri. Wanda yake bai da uzuri bai halatta yayi jifa ba sai bayan bullowar alfijir. Shi kuma wanda yake da uzuri, shi kuma idan rabin dare ya tafi, rabin kaso na biyun ya shigo, shi kuma zai iya yi, wanda yake da uzuri. Kina a wannan maganar, in ka tafi ka yi gaba, to sai ka jira sai ka so ka kasa dare biyu, in na kasan farko ya ƙare na biyu ya shiga, to za ka iya yin jifa a wannan maganar kenan. A wannan maganar kuma maganar Ja'fariya ce, maganar Ja'fariya ne wanda ake cewa Alhadawiyya, ‘yan Shi'a Ja'fariya. A magana ta huɗu kuma, wannan maganar ta fi kama da maganar Muhammad bin Salih al-Usaimin. Wannan maganar da na ce ta ‘yan Shi'a ce kenan. Wani lokacin kuma haka ne, za a gan an zo ana tattauna masail fiqhiyya, zai ga wani lokacin Ahlus Sunna fahimtar su ɗaya da Mu'tazila, wani lokacin su fahimtar su ɗaya da Shi'a, wani lokacin fahimtar su ɗaya da kaza, saboda shi Ahlus Sunna ba son zuciya yake bi ba. Dan sun haɗa sheƙa da wani ba shi ya dame shi ba, a'a, me daidai. Allah ya sa an gane. Yawwa. Amma wanda ba Ahlus Sunna ba, za a ga akwai wanda yake take wandansa, sai ka ja mar hadisin manzon Allah da ya hana taki ko jan tufa, sai ce ya yadda, bai ce ba hadisi ba ne, amma matsalarsa wai ai ‘yan Izala ne suke ɗage kayansu, saboda haka shi ko da Annabi ya ce kar a taka, to zai saba wa ‘yan Izala ya taka. Allah ya mana maganin rashin hankali. A shi Muhammad bin Salih al-Usaimin na ce maganarsa ta fi karkata ga wannan magana. Amma su in ka kalle su sun ce wanda yake da uzuri shi zai iya yi bayan rabin dare ya tafi, rabin da ya saura zai iya yi a ciki. Shi kuma Muhammad bin Salih al-Uthaymin a cikin Fatu Zil Jalali wal Ikram alal itlaq kawai ya ce, ice ai bayan da za a Annabi ya tura mutane ku yi gaba saboda suna da uzuri, kuma a ce ba za su yi jifa ba sai sun jira, to me amfanin uzurin da aka yi musu? Ai gudun cunkoso da kar a zo a murƙushe su ne, ba su da ƙarfi, isa aka ce su yi gaba. To kuma an ce kuma su je, kuma sai a ce ku jira kuma cunkoson ya zo. Yace a haba. Kuma wannan maganar tasa haka take, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce musu in kun je ku jira ba. Sannan kuma ice ai abin da yake kai mutane Mina ma ranar 10 ga wata, ai wannan jifan. To an ce ku tafi, kenan su tafi mai su je su yi aikin da ake yi. To kuma kai ka ce musu kar su yi in sun je su zauna. Ina jin an gane. To idan ka kalli maganar Muhammad bin Salih al-Usaimin, za ka ganta kamar yana kafa hujja ne da mafhumi mafhumi da kaza da kaza, amma kuma za a ga ba mafhumi ba ne ba. Dan da yawa mutane sai ga ba sa iya bambance tsakanin abin da Zahiriya suke cewa addalil ko kuma abin da ake cewa lazimul qawl daga mafhumi. In aka yi hujja da lazimul qawl, sai ga mutum ya zaci mafhumi ne, wai an yi kiyasi. Ba haka ba ne. Ana tare da ni? To mu ci gaba. Malam ya ce wa ana Aisha radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar muminai, Allah ya ƙara yarda da ita, qalat tace arsalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya aika bi Ummi Salama, tare da Ummi Salama, lailatan nahari, a daren sallah. A daren sallah ana nufin daren kwana a Muzdalifa. Lailatan nahari, daren 10 ga wata kenan, ana gobe sallah, babbar sallah, yawmun nahari.
Ku ba ku da shi ne? Me na tsallake? Na'am? Na ku da shi? Sa'alat sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abdullahi dan Abbas? Oke, tsallaken ma da yawa. To, alhamdulillah. Malam ice wa an Aisha radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar muminai, Allah ya ƙara yarda da ita. Take cewa qalat, Aisha tace ista'adhanat Saudatu. Sauda ta nemi izini nawa Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, lailatal Muzdalifati, a daren Muzdalifa, daren kwana a Muzdalifa. Za mu haɗe wannan bayanan mu ɗan yi su, abubuwa duk za su fito fili. Kamar yadda muka faɗa, ana kwana a Muzdalifa ne bayan an baro filin Arfa. Kenan daren kashe garin babbar sallah, daren yawmun nahari, ranar 9 ga wata da daddare, daren 10 ga wata ake kwana a Muzdalifa. To sai ta nemi izinin manzon Allah an tadfa qablahu, cewa ta yi gaba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na bata kwana a Muzdalifa ba. Wa kanat thabtatan, ta kasance mace ce ita mai ƙiba, ita Sauda bintu Zam'a. Sauda bintu Zam'a, Aisha radiyallahu anha tana son Sauda. Bayan rasuwar Sauda bintu Zam'a, ta ce babu wata mata da nake sha'awar a ce in zama irin ta 100% kamar Saudatu bintu Zam'a. Ita ce wadda ta barwa Aisha radiyallahu anha kwananta. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta barwa Aisha kwananta. Lokacin da ta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙoƙari da shirin ya sake ta, saboda ta manyanta ba ta iya sauke haƙƙin miji, sai ƙoƙarin ya sake ta. Da ta fahimci haka, sai ta ce tana neman alfarma ya batta a cikin matansa, kwananta kuma ta bawa wato ainihin Aisha radiyallahu anha. Irin wa'annan ababen ne za su nuna wa iyaye mata cewa mazan yanzu fa suna haƙuri da ku, suna ɗaga muku ƙafa. Wani lokacin kuma Allah ya taimake ku ba ma su san suna da irin waɗannan haƙoƙin a kanku ba. Za ka ga yanzu duk zagin da mata suke wa maza, da wuya ka ga namijin da wai matarsa saboda ta manyanta ta tsufa ba ta iya sauke haƙƙinsa ya ce zai sake ta, sai dai ce zai ƙara aure. To kuma abin mamaki, ya zo zai ƙara auren ma kuma sai ta hana. Gani? Wanda fa asali ban ya ce wance to gaskiya harkan nan fa babu fita, ki yi haƙuri, in ya sallame ta ba bai fa saɓa wa Allah ba. Amma sai ce a'a, a ci gaba da zama saboda tsohuwar soyayya, ga 'ya'ya watakila ma da jikoki, watakila kaza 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 kaza. Ina jin an gane, amma bari in ƙara aure. Kaga da a ce tana koyi da Sauda, sai ta yi ƙoƙari ta shiga dashi, ranar ɗaurin auren sai ta bashi, sai ta ce to ga sadaki. Kuma ba suna ganin kaman wasa. Duk mijin da kika yi wa haka, kin gama da shi, ba ke ya cuta ba, shi kika cuta. Shi yasa ni in ni ne ba zan karɓa ba, zan ce a'a, ki haƙuri, ki dai yi amfani da shi. Saboda wallahi zama za ka yi sirikinta, za ta iya ta yanka ma tsiya ba inda za ka yi. Amma in ka gaya musu ma irin wannan dabarun, su gani suke yi haba, amma isa ba za su yi ba. Sun fi son rigima, kuma rigimar ba za su ci riba ba. Kaga ita Sauda sai ta lallaba. Kuma ku kallo ta hikima ta Sauda, duk matan Annabi sai ta ki ba kowa kwanan, sai ta zaɓi wanda ya fi so. Tunda an tambaye shi man ahabbun nasi ilaika ya Rasulallah, ice Abubakar. Aka ce a aka ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza, ice babanta.
In kaga a cikin sirkansa ba wanda yake so kamar Abubakar, a cikin matansa ba wanda yake so kamar Aisha. Shi yasa da suka yi wata kitimurmura a gidan manzon Allah, suka ba wa manzon Allah haushi, har aka fara yaɗa jita-jitan ya sake su. Da Sayyidina Umar ya zo yake wa ‘yarsa faɗa, Hafsa, sai ce ki kiyayi kanki, kar ki daka ta Aisha, kin san ita fa mai kujerar dindindin ce. Kaga kowa ya tsaya a matsayinsa kenan ko? To wannan Sauda ɗin, Aisha take ba mu labari, ta ce ta nemi wato ainihin izinin manzon Allah ta yi gaba, ita kar ta zauna ta wayi gari a Muzdalifa. Wa kanat sabtatan, sai take gaya mana uzurinta. Uzurinta shine tana da kiba, ta'ani thaqila, abin da take nufi tana da nauyi. Fa azina laha, sai annabi ya mata izini. Muttafaqun alai, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana da abin da muka karanta a hadisin baya a ruwayar Abdullahi dan Abbas, ko cewa masu uzuri ana ba su dama su yi wato ainihin gaba tun kafin alfijir ya wato ainihin keto. To, malamai suka ce wannan yake nuna ma kenan kwana ma a Muzdalifan ma suka ce ma ba wajibi ba ne. Haka wasu malamai suka ce. Ka ce ai ba wannan baya ba wajibi ba ne, da wajibi ne ai da annabi bai yi uzuri ba. Amma malamai suka ce musu a'a, a wajibi ne kwanan Muzdalifa. Ba za ka kalli uzurin da ya yi wa masu uzuri ba, shi annabin za ka kalla me ya yi. Shi ai a Muzdalifa ya kwana. To kuma ƙa'ida ai aikin annabi baya zama wajibi. To amma kuma shi wannan akwai ƙarina, shine faɗinsa khuzu anni manasikakum. Tunda annabi ya ce ku koyi aikin hajjin ku a gare ni, to yanda aka ga yayi aikin haji haka za a yi. Komai haka za a yi. Ina jin an gane. Kaman sallah ne, asali ayyukan annabi a cikin sallah wajibi ne, sai an samu dalili da ya tashe shi daga kan wajabci, saboda ka'idar sallu kama ra'aytumuni usalli. To kenan kwana a Muzdalifa ga wanda bai da wani uzuri wajibi ne. Ana tare da ni? Malam ya ce wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an yi ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da su biyun. Ƙala ice ƙala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce da mu. In kun tuna Abdullahi dan Abbas ba mun karanta hadisinsa a baya ba cewa annabi ya tura shi sun yi gaba shi da masu rauni? To lokacin da annabi ya tura su suka yi gaban nan, to fa ya ba su saƙo. Ina jin an gane. Shine abin da zai gaya mana. Annabi ya ce da mu, qala lana Rasulullah, annabi ya ce da mu, la tarmul jamrata, kar ku yi jifa na jamratul Aqaba hatta tatlu ash-shamsu, har sai rana ta bullo. Har sai rana ta me? Ta bullo. Mun tattauna da ku a baya cewa magana Muhammad bin Salih al-Usaimin, a'a ba haka ba ne, kawai ana zuwa za a yi jifa. To ga kuma hadisi, sai dai hadisin rawahul khamsa illa an-Nasa'i. Al-khamsa ne suka yi ruwaya in banda Nasa'i, wa fihin qita, a hadisin akwai tsinkewar sanadi, saboda wanda ya ruwayar hadisin wato ainihin daga Abdullahi dan Abbas wani rawi ne ana ce da shi al-Urabi, Bajaliyun Kufi, aka suka ce malaman hadisi. Al-Urabi, Al-Hasan al-Urabi sunansa. So a wannan Al-Hasan al-Urabi, Imamu Ahmad ya ce Al-Hasan al-Urabi lam yasma' min Ibn Abbas, bai ji hadisi ba daga Abdullahi dan Abbas kwata-kwata, bai ji hadisi daga Abdullahi dan Abbas ba. To kaga kuwa da wani kenan a tsakanin Al-Hasan al-Urabi da Abdullahi dan Abbas. To waye? To tunda ba a san shi ba, an sami yin qita'i, kuma zaka iya cewa akwai jahala ma ta waye a wajen. Saboda me? Saboda shi kuma Al-Hasan al-Urabi sun ce siqa ne, inda siqa ne bai da matsala kenan. Kun ga shi na tsakaninsa da Abdullahi dan Abbas. To fa haka ake kiyaye hadisan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuma addinin Allah ya gagari mabarnata, ko ta ina suka shigo sai su ga babu gurin shiga. To mu ci gaba. Ina hadisin wannan bai inganta ba, ba za a yi hujja da shi a hana wanda yake da uzuri ya yiwo gaba jifa ba. Malam ya ce wa an Aisha ta radiyallahu anha, an yi ruwaya daga uwar mumine, Allah ya ƙara yarda da ita, qalat, ta ce, arsalan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya tura, bi Ummi Salama, da matarsa Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya, lailatan nahari, a daren babbar sallah. Ba shine dai ranar kwana a Muzdalifa ba? To a wannan daren faramatil jamra, ta je ta yi jifa ƙablal fajiri, kafin alfijir. Kaga wannan ya yanke mana rigima ko kenan, ƙablal fajiri. To kuma wani ba inda kuma zai zo ya ce mana ainihin ƙablal fajiri sai rabin dare ya tafi. A ƙablal fajiri kawai duk daren daga lokacin da ta je ƙablal fajiri ya shiga ciki. Thumma madat, kai ba haka ba ma, sannan ta wuce, fa afadat, ta je ta yi ɗawaful ifada a Ka'aba. Ko ba gane ba? Saboda haka kenan ashe a nan wajen ma abin da za mu fahimta, ashe mai uzuri in yayi gaba, in ya je jifa ma, zai iya ƙin tsayuwa a gurin, ya ƙara yin gaba ya je ya tawaful ifada. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa isnaduhu ala sharti Muslimin. Ruwayan Abu Dawud ne, isnadin kuma sharaɗin Imam Muslim. Ana tare da ni? Wa an Urwa bin Mudarrisin radiyallahu an, ruwaya daga Urwa, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce man shahida salatana, duk wanda ya halarci sallar mu. Wacce sallah yake nufi? Sallah ta alfijir na safiyar yawmun nahari. Annabi yanzu ya kwana a Muzdalifa, alfijir ya bullo, ina jin an gane. Sai aka zo ake tambayarsa, sai yake ba da amsa, sai ya gamammiyar amsa, sai ce man shahida salatana hazi, duk wanda ya halarci wannan sallar tamu, jam'i na sallar asbahi a Muzdalifa, ya'ani bil Muzdalifa, yana nufin a Muzdalifa, fa waqafa ma'ana, kuma ya tsaya tare da mu, hatta nadfa'a, har muka gangara muka tafi wajen jifa jamratul Aqaba kenan. Sharadi annabi yake sawa, kayi sallah da asuba ta asubahi kashe garin kwanan Muzdalifa da liman, sannan ka jira liman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya jira hatta nadfa'a, har muka tafi, wa qad waqafa bi Arafa, kuma jiya yayi tsayuwar Arfa, qabla zalika, kafin yanzu, lailan aw naharan, cikin dare ko yini. Me yake nufi da cikin dare ko yini sallallahu alaihi wasallam? Malamai suka ce lokacin tsayuwar Arfa yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali zuwa bullowar alfijir na ranar babbar sallah. Ba ranar 9 ga wata ake tsayuwa a Arfa ba? To lokacin azahar yayi yana shiga, lokacin tsayuwa Arfa ya tsaya, ya fi kai shiga. To daga nan zai ta tafiya, zai ta tafiya har alfijir na kashe gari na ranar sallah, ranar 10 ga wata ya bullo, to lokacin ya ƙare. To wanda a cikin tsawon lokacin nan ya tsaya a Arfa, kuma ya zo mun yi sallah da shi ta asuba a nan, kuma ya jira mu mun gangara mun tafi da shi, qabla zalika laylan aw naharan, faqad tamma hajjuhu, to hajjinsa ya cika. Wa qadha tafathahu, sannan kuma ya zartar da wato ainihin, ko kuma ka ce Wa qada tafathahu, ya gabatar da ayyuka, ya gama ayyukansa, ya gama ayyukansa. Ana ganewa? Bi ma'ana dai duk abin da aka haramta masa lokacin yana cikin ihrami, to yanzu kuma ya ƙare, ya gama, yanzu kuma ya dawo halal a gare shi. Zai yi aski, zai sa turare, zai yi kaza, zai yi kaza. Ana tare da ni? To mu dawo wannan gabar ta hadisin da ya ce ƙabla zalika lailan aw naharan, ya tsaya a Arfa kafin yanzu a cikin dare ko a yini ya samu wani yanki na lokacin tsayuwa a Arfa. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce wannan yake nuna ma ko kafin zawali ka je ka tsaya a Arfa yayi, in ji Imamu Ahmad. Ana tare da ni? Ice saboda ca aka yi lailan au naharan, dare ko yini, yini kuma yana fara ne daga bullowar alfijir. Saboda haka in ka je filin Arfa ka tsaya ƙarfe 10, kana nan kana nan 11, sai wani uzuri ya ɗauke ka daga wajen, ina jin an gane, baka ƙara gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a sallah ta alfijir na 10 ga wato ainihin wata, alfijir ɗin yawmin nahari, ya ce tsayuwar arfar ka ta yi. Amma jumhur na malamai suka ce a sam, sai rana ta yi zawali lokacin tsayuwar Arfa ya tsaya. Ana tare da ni? Sannan ka kalla, Annabi ya ce a cikin hadisin, man shahida salatana, wanda ya halarci wannan sallar tamu. Wace sallah? Sallar wato ainihin alfijir na ranar yanka. Idan ka koma cikin Almuhalla fi sharhil Mujalla bil Hujaj wal Athar, mas'ala ta 864 a cikin Kitabul Hajj, zaka tarar Imam Ibn Hazmin yana cewa wa man adraka ma'al imami salata subhi bi Muzdalifa, wanda ya samu sallar asuba tare da liman a filin Muzdalifa, aka kwana yayi sallar asuba tare da liman, minar rijali, daga cikin mazaje, ya ce falamma sallama al-imamu zakara hazal insanu. A'a, wa man adraka ma'al imami salatu subhi bi Muzdalifa min rijal, wanda ya samu sallah tare da liman a Muzdalifa ta sallar asbahir yanar yanka, falamma sallama al-imam, lokacin da liman yayi sallama, zakara hazal insan, shi wannan Alhaji sai ya tuna cewa annahu ala ghairi tahara, sai ya tuna fa shi baya da tsarki, ashe ya ji ya kama ruwa bai sake alwala ba, ya zo ya shagala har asuba ta yi, aka zo aka tada sallah, ya shiga sallah, ya yi sallah tare da liman ta asubahin yawmun nahari. Sai da aka idar da sallah sai tuna ab, ashe ba shi da tsarki, annahu ala ghairi tahara. Imam Ibn Hazm ya ce faqad batala hajjuhu, hajjinsa ya lalace, inji Imam Ibn Hazm. Ice li annahu lam yudriki salata ma'al imami, dan ko bai samu sallah tare da liman ba. Annabi kuma a hadisin mu nan na gaban mu ya ce man shahida salatana hazihi, wanda ya samu wannan sallar tamu kuma ya jira mu muka gangara muka tafi aka je aka yi Jamratul Aqaba da shi kenan, kuma ya tsaya a Arfa jiya, to shikenan wannan faqad tamma hajjuhu, hajjinsa ya cika. To kaga a wajen masu maganar da na yi ɗazu, sai wani ya zaci cewa Ibn Hazm fa da mafuhumi ya aiki a nan gun kenan, wanda bai yi haka ba mafuhumin shine batala hajjuhu, kuma ba haka ba ne. Shi ya yi hujja ne da lazimul qaul ko kuma abin da ake ce da shi ad-dalil. Zancen na Annabi a nan gun yana nuna ma sharaɗi ne wannan, ka yi aikin hajjinka haka, to in ka yi shi haka shi ne aikin hajjinka ya cika. Idan kuma ka yi shi ba haka ba, ai ba ka yi yanda aka ce ka yi ba kawai, ba ruwan wani da kai.
Ko ba gane ba? Kuma in ka fahimci Imam Ibn Hazm, za ga yana da kafewa akan kawai in dai ka saba yanda aka ce ka yi aiki bai yi ba kawai. Shi isa a Kitabus Salati ya ce duk matar da ta zo sallah ta jeri da liman ko ta je gaban liman ta yi sallah, sallar ta ba ta yi ba. Me dalilin? Sai ce ba ta yi sallah a inda aka ce mace ta yi sallah kawai. A baya aka ce ta yi sallah, ta ƙi, ta tahuna. Yanzu in wani ya je ya yi Safa da Marwarsa a Goron Dutse da Dala, ina ja an gane, ya samu wani waje suka yi Ka'aba, aka je suka yi ɗawafi, suka yi kaza, ya yi? Saboda me? Bai yi a inda aka ce ya yi ba, ko da kuwa sun yi ne a Zulhijja, a kuma cikin kwanakin, ko ba gane ba? To yana da makalewa wannan. Yace annahu ala, ya ce faqad batala hajjuhu li'annahu lam yudriki salata ma'al imami, wa qad taqaddama dhikruna liqawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, wa billahi ta'ala tawfiq. Ya gama da mas'ala. Ina jin a lokacin rayuwarsa ba a samu wanda ya mar musu ba, shi yasa ba a ma jazancen da tsawo ba. Akwai masail din da zaka fahimci cewa Ibn Hazm bai samu wanda ya mar inkari ba yana raye. Dan an mar inkari, lallai zai yi bayani kuma ya raddi. To idan ba a samu wanda ya mar inkari ba, kawai zai yi bayani sai ya bar zancen ya wato ainihin wuce. To abin da nake so mu fahimta a nan wajen kenan, wannan sallar tare da liman a filin Muzdalifa ga matsayinta. Ana tare da ni? Ana tare da ni? Rawahu al-khamsa wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaima. Al-khamsa ne suka yi ruwaya, Imam Tirmidhi ya ce wato ainihin hadisi ne da yake wato ainihin ingantacce. To idan muka lura da wannan hadisin kuma muka lura da tsarin Imam Ibn Hajar, za mu lura da cewa babin ya kusa ƙarewa, tunda ya zo har ana magana ya kawo ruwaya da ake cewa tamma hajjuhu wa qada tafathahu. Saboda kamar yadda nace, wanda ya lura da salansa yana bin ibada ne daki-daki, yana kawo ma hadisi. Tunda ya kama ruwayar da aka fara maganar gama wato ainihin aikin hajjin, to alama ce ta babin ya kusa ƙarewa. To bari mu ɗan yi kulasar abin da muka yi a farkon babin zuwa yanzu. Mun yi bayani akan umra ko da kuma nau'ika na aikin hajji da ifradi da ya sunansa tamattu'i da ƙirani da sauransu. Yanzu tunda a cikin sifatul hajji muke, bari mu magana akan iya hajji. Ana fara hajji ne yawmut tarwiya, ranar 9 ga akai 8 ga wata. Ranar 8 ga wata shine yawmut tarwiya. Yawmut tarwiyan nan tana zuwa wa mutum biyu ne, kala biyu: akwai mai ifradi, akwai mai ƙirani. Wa'annan su dama da ihraminsu. Wanda shi kuma yake tamattu'i shine babu ihrami a jikinsa, ya zo ya yi umara, ya cire ihraminsa, duk bayani ya gabata. Yanzu yana zaune, to 8 ga wata ta yi, wa'ancan da suke da ihrami kawai ɗora za su. To shi kuma zai zo ya sa ihraminsa tare da duk abubuwan da suke kewaye da ihrami, na yin wanka, na sanya turare da sauransu, ya yi niyya ta aikin hajji. Yawmut tarwiya zai sa ihraminsa. Daga nan sai ya wuce, sai ya tafi Mina. Sai ya tafi ina? Filin Mina. Zai je a filin Mina, zai yi ni zai yi sallar azahar da la'asar tare a filin Mina, kuma ƙasaru ne, ƙasaru ne. Duk matafiyin da ya je cika sallah, to ya sake sallah. Zai je zai haɗa sallar azahar da la'asar, ya haɗa magariba da isha, sannan dai ya kwana a Mina. Ana ganewa? Zai yi sallar asuba a Mina. In yi sallar asuba a Mina, kun ga kashe gari ranar nawa ga wata kenan? 9 ga wata. Ranar 9 ga wata kuma, kamar yadda muka sani, shine yawmu Arafa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Aikin hajjin ma baki ɗayansa ma Arafa ne aikin hajji. Mun kuma yi magana da ku yaushe ne lokacin tsayuwa a filin Arfa yake farawa. Mun ka saɓanin malamai, ga Imamu Ahmad ya ce tun kafin zawali, a jumhur na malamai suka ce a daga lokacin da rana ta yi zawali ne kuma yake ƙarewa zuwa alfijir na kashe garin 10 ga wata. Idan baka samu tsayuwa a Arfa ba a wannan lokutan, shi ma baka da aikin hajji, saboda alhajju Arafa. Ana ganewa? Yawwa. To idan mutum ya je aikai yayi sallar asuba a wannan guri, ko ai daga nan kuma za a fara tafiya ina ne? Filin Arfa. Idan ka je filin Arfa, akwai wani gu da ake ce da shi Masjidu Namira. Nan gurin za ka je ka tsaya. Idan baka samu dama ba, to ko ina ma ka tsaya a filin Arfa yayi. Ana ganewa? Ko ina ka tsaya a filin Arfa yayi. To za ka tsaya a nan filin Arfa, za ka yi ni a filin Arfa har rana ta faɗi. Mutum zai ringa yin sallah ne ƙasaru, kuma ya haɗa wato ainihin azahar da la'asar, magariba da isha, kamar yadda Imam Ibn Hazm ne bayani a cikin Al-Muhalla. Daga nan sai kuma in rana ta haɗi, in rana ta haɗi, daga nan sai ka tafi, kar kai sallah a filin Arfa, sai ka tafi Muzdalifa. A Muzdalifa za ka yi jam'u ta'khir, ka jinkirta magariba, ka jata zuwa lokacin da sallar isha lokacin da ya shigo, sai ka sallace su su biyu a Muzdalifa. A Muzdalifa, ana ganewa? A me za ka je kai a Muzdalifa? Kwana za ka yi a Muzdalifa. Yanzu muka gama bayani, sai wanda yake da uzuri, shi kuma wannan zai yi gaba kamar yadda bayani ya gabata. Mutum zai kwana a Muzdalifa har sai an yi sallah ta asuba a Muzdalifa. Sallar asubar da Imamu Ibn Hazmin ya ce idan baka same ta ba, sallar asuba ta yawmun nahari, baka da sallah. Malaman tafsiri suka ce aya sunansa a rantsuwa da Allah ya wal fajr, Allah yana rantsuwa ne da wannan alfijir ɗin, alfijir ɗin ranar babbar sallah, alfijir ɗin ranar 10 ga watan Zulhijja. To za ka sallaci wannan sallah tare da liman. Daga nan waje kuma za ka matsa Almash'arul Haram. Malamai sun tattauna, wasu suna cewa filin Muzdalifa gaba ɗayansa ne Almash'arul Haram. Kaga kenan in ka wannan fahimtar, a ko'ina kake tsaye ma a Muzdalifa za ka yi ta addu'a. Akwai kuma wanda suka keɓance wani waje, suka ce nan ne Almash'arul Haram. Za a je wajen, za a yi a tsaya a wajen a yi ta addu'a har gari ya yi haske kafin rana ta bullo. Amma gari ya haske tas, ana addu'a a wannan waje. Daga nan guri kuma sai a wuce a koma a tafi Mina. Za a tafi na Mina. Me za a je a yi Mina? Shine Jamratul Aqaba al-Kubra. Jifa za a je a yi a filin Mina. Bayan an yi jifa a filin Mina, sai kuma alhaji ya wuce, sai je ya yanka hadabbarsa ta hadaya, wanda mun tattauna shi ma akan a ina ake yankawa. Malamai suka ce a garin Makka, wasu suka ce duk inda yake harami, wasu suka ce kai har a wajen harami, wasu suka ce kai kuma a ina, a garin Makka kawai, harami ne gun ba harami ba, ka je ka yanka dabbarka a wajen. Sannan kuma malamai suka ce an so ka ci wani abu a cikin naman dabbar layyarka, kuma ma an so ka yanka da kanka. Amma kamar yanzu, kamar hakan ba zai yiwu ba yanzu, ko kamar akwai mashakka. Yawwa, to mutum zai yanka dabbar layyarsa a wannan yini din a Makka. Daga nan kuma sai mutum ya je aikin, ya je ya aski. Daga nan kuma Sai a je a yi tawaful ifada. Tawaful ifada, wancan tawafin da muka faɗa mutum yana shigowa garin Makka, tawaful qudum ne, wannan kuma tawaful ifada. Daga nan kuma shikenan, yanzu sai mutum ya cire ihrami, ‘yan wasu abubuwa da aka haramta masa kuma yanzu an halatta masa. Daga nan kuma sai ya zauna a Mina a kwanakin da ake cewa ayyamu minan ko kuma ayyamu tashriq. An ce da su ayyamu minan saboda ana zama ne a Mina. An ce da su kuma ayyamu tashriq saboda alhazai suna shanya nama a lokacin. Amma yanzu ina jin ai ba a maganin naman ku, ballantana a shanya. To alhazai suna shanya nama saboda ya bushe kar ya lalace. A wannan lokacin sai ake ce musu kwanakin shanya. Wannan kwanaki ne? Su ne ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Ita wannan kwanaki guda uku, ranar 11 ga wata ana ce da ita yawmul qarri. Ana ce mata yawmul qarri saboda me? Saboda alhazai suna zuwa su dawwama su zauna a Mina, ake ce da ita yawmul qarri. Ita kuma ranar 12 ga wata ana ce da ita yawmun nafari, ranar tafiya. Saboda me aka ce da ita yawmun nafari? Saboda Allah ya ba da dama ko dai ka zauna zuwa 13 ga wata, ko kuma ka zauna 12 ga wata za ka iya tafiyarka. To ranar 12 ga wata akwai masu tafiya, shi yasa aka ce da ita yawmun nafari. Haka kuma ta 13 ga wata ana ce da ita yawmun nafari athani, ranar tafiya ta biyu, lokacin da kuma kowa zai bar ina, zai bar Mina. Ana ganewa? Sai kuma a ji a yi tsawaful wada. Daga nan kuma sai kowa ya taɗo inasa inasa, ya tattaro ko matsansa ya dawo cikin sauro da rashin wuta. To idan muka dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ina jin dai a dunkule wannan kam ai bai kamata ɗalibin majalisin nan ya je aikin hajji ya ta duru ba ko? Yawwa. To Allah, abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.